Wannan nahiya, shugaba mai girma Sayyidi a Sheikh Abubakar Ladan da ya gabatar da makala yanzu, dan uwana, abokina Sayyidi a Mai Waru Malam Abdulrahman, sannan kuma yayana Shehu Malam Ali Mai Asasu, da sauran manya-manyan bayan Allah, jikokin Annabi, bisa niyabar shi Sharif Madigawa, wanda shi ne zai wakilce su a guri na duka, da zuciyoyin masoya Annabi wanda muka haɗa nan domin alƙalamin ƙuduran nan da yake zartar da wata mashi'a mai ƙarfi, wacce wannan zance ne na sarkin ƙarfi. Ya ce da shugaba: "Alam na sharaha laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha zaharak." Sai ya ce mai kuma? "Wa rafa'na laka zikrak." Ya shugaba, yanzu matsayinka a gona ya fi ƙarfin in baka mukami da martaba da matsayi, kuma in baka irin yadda na ba kowane shugaba idan ya zo ya rayu a duniya, ran da ya ƙaura shikenan, wata rana sai a nemi sunan sama a rasa. To kai ba haka ba ne. Yadda kake raye a duniya yau, idan ka bar duniya sunanka sai ya yi amsa kowar da ya fi na sanda kake raye a duniya. To yanzu nan gurin raf'u zikiri ne ya tara mu. Sunansa ne Allah ya ce bai yarda duniya ta huta ba, duk sakan ɗaya sai an faɗi sunansa. Duk sakan bai isa ya buga ba ba tare da sunan Muhammadu ba. Dan Allah ce yake: "Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi." Akwai sakan ɗin da ba a wannan aikin? Kafirai suka zo suka ce malaman Yahudu sun gaya mana kai ba annabi ba ne. Suna faɗa, Jibrilu na sauka ina cewa: "Lakinillahu ya shahadu bima anzala ilayka." Allah ce kakka bari su tashi, ka gaya musu ni na yadda kai annabi ne. Anzalahu bi ilmihi. Allah ce ka gaya musu wal mala'ikatu yashhaduna, su yan kaɗan ne, duk mala'ikun da na halitta sun yadda kai annabi ne. Allah ce in ƙara gaya maka ma, waƙa fa billahi shahida, ni ba ruwa na ma da shaidan mala'iku, ni kaɗai na ishe ka. Can sai ya ƙara, sai na ƙara maimaita muku: huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala din kullihi wa kafa billahi shahida. Sai wa kuma? Kaji ana ai ba faɗi mala'ikun ba, sai wa kafa billahi shahida Muhammadun Rasulullah. Wannan wanda Ubangiji ya kalle shi ya ce: "Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu", na ishe ka. La haula wala quwwata. Eh, ba san shugaba ba, ba san shi ba. Da an san shi da ba haka lamari zai zama ba. Yanzu maganar Saidi Abubakar, maganar taron maulidin Annabi, maganar sha'anin shugaba, yana da kyau bayan ka kalle ta ka sake komawa ka kuma kallo, ka kuma tuna waiwaye shugaban nan ne. Ka tsaya kai nazari da kyau, ka san cewa wai ka san a gaban wanda kake, ka san aikin da Allah ya yi. Na'am, anta makhluqun wa lasta bi khaliqin, walakin lakar rahmanu qad wakala al-amra. Eh, tabbas kai ba Allah ba ne, kuma ba dan Allah ba ne kai, amma sai dai duk lamarin bayi in suna nema a gun Allah, to gun ka za a zo. Nan Allah ya jingina lamari, habahu wa ajdahu wa qarraba zatahu li hadratihi al-aliya. Yace a ce mala'ika Jibril ya ɗauko buraka ya kawo ta duniya, a kirawo shugaba ya hau, in ya hau a kewaye duniya da shi, daga nan kuma ya hawo ikece sammai, iketa sama tun daga nan har sama ta ɗaya har ta biyu, har aje Sidratul Muntaha, har aje ikece shamakai kuma. Amma Allah ya ce lailan nake so a yi, A cikin 'yan sakunkuna nake so a share wannan tafiya a je a dawo. Ai yau kowa ya san idan jiya wasu malaman wajen karatu haƙiƙoƙi na kashafi ba su bayyana a gare su ba, yau kowa ya fahimci yana aka dosa. A yau ya kamata wanda ike rayuwa a yau ya san cewa shugaba ba abin wasa ba. Ya san cewa shugaba ba mahallin niza'i ba ne, ina ja kana ja. Wannan sarkin ƙarfi ne. Allah ne ya gaya masa innahu laqawlu rasulin karim zi quwwati. Shugaba sarkin ƙarfi ne, ma'abocin ƙarfi ne. Allah ne fa yake gaya mar haka. Yau kowa in yi nazarin ayoyin kaunu da suke kewaye da mutane yau, ya san shugaba ba in an ce faɗi sunansa da wasa ba ka iya ba. Ba ka iya ba. Saboda rafu'u zikiri da aka bashi. Shine a dare ɗaya yake ce sammai duka. Saman da a yau ta haukata duniya, kowa a haukace yake a kanta. An rasa ina za a je a sama. Saboda wanda ikera ta ya ce na nesanta rufinta, ɗan adam ba da kusa zai gano rufin sama ba. Amma da kalma ɗaya, kalman nan guda ɗaya kuma har a busa ƙaho fassara ta ba ta yiwu ba. Dan in ka ga fassara abu ai sai ka ga abin ka gano ya yake. Ya ce rafa a samkaha fasawaha, na ɗaga rufin sama. Wasama'a rafa'aha ko fa huwa al mizan ko. Sannan ya ce afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, sai ya ce wa ila sama'i. Kaji dai duk inda ya faɗi sama shi ba komai yake so ka duba ba ma, ya rage ma aiki. Nisanta daga nan ƙasa ka taɓo sama kawai, rafu sama'i. A yau abin da ake nema kenan. Masana ilimin taurari suka ce, masana ilimin sararin sama suka ce daga nan ƙasa in zaka taɓa rana sai ka share mil miliyan 98. Ba yadda za ka je da tafiyar ƙafa, da tafiyar keke, da ta mashin, da ta mota, da ta roket, ba za ka je nan gun ba. Amma sun ce in za ka ɗauki ƙarfin gudu na haske ka iya zuwa. Ƙarfin gudu na haske zai iya kai ka wajen rana a minti 3. Sai suka ce to ai rana ita bata ma je tsakiya ba, akwai inda yake ma gaba da ita. Ce akwai wata zaza ta wasu taurari da ba za ka je nan ba a irin wannan gudu na duk sakan ɗaya sai ka ci kilomita 300,000. Kamar muna zaune a nan a sakan ɗaya ka je Legas sau 300,000 ka dawo. Kaga ba zai yiwu ba ko? To a wannan gudun sai ka yi awa 24 za ka je wannan zazar. Suka ce to akwai inda aka gano kuma inda ɗan adam ya gano inda saman inda ishato gurin ba za a iya zuwa wannan gurin ba a tafiyar haske duk sakan ana cin kilomita 300,000, sai bayan shekara biliyan 46 za a je. Har yanzu kuma ba a je sama ta ɗaya ba. Amma shugabanmu cewa idan muka fara tafiya da Jibrilu a lahaza kawai sai ga sama ta ɗaya, kamar ma inda na ga dama sai in shafa jikin sama ta ɗaya. Malam ka ji ƙarfinsa ko? Wannan ba za a gane shi ba. Isa ka je nema kirari ina cewa najamu idza hawa. Wannan najamu din fa manzon Allah ne. Ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin. Sai kuma ya ce wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini fa auha ila abdihi. Waye isai iya gane nan gurin?
Babu.
Yanzu wannan shugaban ne ake zuwa a shata wani ƙaramin guri a cikin duniyar tunani a ce wai bai tsallake nan gurin ba. Wannan shugaba muɗulaki wanda aka bashi idilaki, in ya ce ya yadda Allah ya ce na yadda, in bai yadda ba ni ma ban yadda ba, ma ban yadda ba. In ya ce ya yadda Allah ya yadda, in ya ce bai yadda ba haka ya rayu a duniya. Sahabi izo ya ce ya Rasulallah, babana fa ya mutu, Mun shiga tashin hankali, mu ba magana gado ma muke ba. Bashi ne ya yi mai yawa a ka. Da za mu shekaru muna noman dabino ba za mu iya biyan bashin nan ba. Sai ba za ku iya ba, ya ce ba za mu iya ba. Ya ce me ya bari? Ya ce gona ɗaya i bari tak. Dabinai suna nan a sama. In mun ciro ba mu san wa za mu biya bashin ba ma. Ya ce ka je duk dabinan da yake sama ka sauko da shi ƙasa. In ka gama sauko da su ƙasa ka zo ka gaya ma. Ya zo ya gaya mar.
Alaihi salatu wassalam.
Dan ina sa maka alama cewa wannan zatin shine muradun lahi kuma shine mahallu nazarin lahi. Ya sauke dabino ƙasa, ya zo ya ce na gama ya Rasulallah, ce ku tashi mu je. Aka zo ya ce da kowane sahabi kowa ya tsaya. Ya ce ina ne iyakokin gonarku? Ya nuna masa. Ya ce to kowa ya tsaya, sai shugaba ya shiga. Ƙafafuwan nan nasa masu albarka suna tafiya a ciki. Yana tafiya i can ya dawo, kewaya can ya dawo, ibi can ya dawo, i koma can ya dawo. Ya ce je ka biya bashin da ake binku. To sahabbai ku zo mu tafi. Da aka fara duk sanda aka ɗebi dabino sai dabino ya ƙaru. Saboda ana sa ma fitila. Shine sirrin kasara. A nan Allah ya jibge komai. Wallahi duk mutumin da ya ratse masa ba zai sadu da Allah ba. Kuma babban rigima, Allah ya kafa doka, bai yadda a taka masa jallayin da ishata ba. Bai yadda ba. Ina yau matan annabi kirari, lastunna ka ahadin minan nisa'i. Ba fa irin kowa bane ku. Me yasa yace su ba irin kowa bane? Saboda wannan al'amudin da suka jingina da shi. Amma ana motsawa gaba sai yana asa an yi budilahu azwajan. A to su waye wayannan kuma? Ya ce ban taɓa yin mata irin ku ba. Amma da yaji za su taka majan layi, ya ce wallahi zan sa ya sake ku duk in aura masa waɗanda suka fi ku. To suna ina su waɗanda suka fi sun? Saboda ƙarfin ikonsa da kishinsa akan wannan shugaban. Shi sa ya faɗa wa duniya cewa idan mutum ya afka mun a janibin annabi, to yadda nake in na karya ruhinsa ba zai ji alama ba. An tahbada a'malukum, wallahi ba za ku ji motsi ba, sai ka ji ma kamar wai ƙarabin Allah kake nan ko ubangiji ya ƙone mutum gaba ɗaya. Shine abin tsoron isa. Lallai wannan taro da muke yi, ma'anonin da suke ƙarƙashinsa ba na wasa ba ne.
Haka.
Kada ɗauka cewa wannan taro da ake yi kawai kamar biki ne, eh mun zo mun yi taro kawai mun yi mun tashi. Ma'anar wanda aka yi taron saboda shi Nan magana take.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nan magana take.
Haka abin yake.
Allah ya sanya shi shine mufarrijul qurub.
Sallallahu alaihi wasallam.
In an jingina da shi bakin ciki ya tafi. Bakin ciki ya tafi. Shugaba ba wasa bane. Muntahan magana ce a nan ubangiji yake auna bayi. Akwai ran da mala'ika Jibrilu ya taho da tawagar mala'iku, shugaban kauni yana kwance ina rintsawa. A lokacin da shugaba yake a kwancen nan, mala'ika Jibrilu ya ce haza Muhammadu, wannan shugaba Muhammadu ne. Ce wa Muhammadu farkon bainan nas. Wannan shugaban in kaga an tsira an shiga aljanna shi aka daidaita da shi. In kaga an fada wutar jahannama an saba da shi.
Alaihi salatu.
In ji mala'ika Jibril. In ji shi mala'ika Jibril. Saboda me? Saboda ƙarfin lamarinsa. Mahallin duba ne shi na Allah. Allah ya tattare komai ya bashi. Sai ka ga abin kuma in ya taho, idan ya daki ƙwaƙwalwa sai ka ga ba kowace ƙwaƙwalwa ce za ta iya ɗauka ba.
Haka abin yake.
Yanzu ba tafiya Isra'insa ba ce wannan da aka faɗa yanzu, amma sai da aka samu gingima gingiman sahabbai suka ce kai, wannan tafiya sai dan a mafarki aka yi ta. Eh, a mafarki ne. Sai a'a, ku yi haƙuri, ku tafi a layinku. Eh, ba a mafarki ba ne. Ya yi wannan tafiya. Eh, Sharif, da daga nan ka zo.
Zaman ka, zaman ka.
A nan za ka zo.
Ina kallon ka zan fi jin daɗi. Daga nesa ba na ji.
Sharif.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba.
To saboda haka ‘yan uwa, shugaba sallallahu alaihi wasallam da Allah yi shi ya ajiye dokokin da yake buƙata dole bayi su bi masa haka. Kuma kowaye komai binsa da kake yi, kar ka kuskura ka taka masa wannan jallaye. Shine rigimar kawai, abin tsoron. Abin tsoron kenan. In ya ce eh, to duk kusancinka da Allah kar ka yadda ka ce a'a. Eh? Yanzu me ya faru a Uhudu? Tafiyar Uhudu da yadda aka dinga yanka sahabban nan. Kawai abin da ya faru e ce da a'a ta haɗu.
Eh, haka abin yake.
Ce ba na so yau mu fita. Kowa mu zaman mu a cikin Madina. Suka ce Qurayshawa fa sun ce shigowa za su yi. Kaza an suka gane sun mutsuke mata kai. Shekar mu fita. Mu zaman mu a cikin Madina. In suka shigo za su dinga jin mutuwa ta gabansu da bayansu. Ya suka ce a'a ya Rasulallah, mu fita mu je mu tare su. Mu fita? Ya ce to, sai ya shiga gida. Sai ya ɗauro wannan kayan yaƙin nan.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Dama hular sarƙa ya saka a ran shugaba.
Eh, Alaihi salatu wassalam.
Ya fito, suka ce mun kuskure, ta ya za ka ce eh muna a'a? A yi haƙuri ka a fita. Ya ce a'a, kuma tun da na ɗaura wannan ai shine sayyidina haƙƙo. Shugaba gaskiya, ai ba a taɓa yin baki biyu ba a gurinsa.
Eh.
Shugaba sirrin Allah ne. Wallahi tallahi bayi ba san shi ba. San shi ba. Qaribul madalin nazari na ba'iduhu. Sai kaga kaman kusa yake, amma da an buɗe ma wani shafin sai kaga to waye taɓa ganin sama?
Babu.
Waye san shi?
Babu. Babu.
Da kansa ina cewa inna ma ana rahmatun muhuda. Ko kun san taimakon ku aka yi aka kawo ni?
Sallallahu
Ko kun san cewa kyauta ce kurin tafi ƙarfin ku kurin aka ba ku ni?
Nazara ya Rasulullah.
Allah ba mu albarkarsa. Allah ba mu kaunarsa. Allah ka sa muna da babban rabo wajen yi masa ladabi. Gwargwadon yadda zuciyarka ta durƙusa a gabansa ta sallama mar, gwargwadon irin mu'amalarka da Allah kenan.
Daga nan ma ba na ji.
Daga nan ma baka ji.
Ba na ji.
Saboda haka shi shugaba Ubangiji ya kawo shi duniya naf'an lil ibad.
Alaihi salatu wassalam.
Yusa ya ce da shi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. A daidai lokacin da yake cewa da Nuhu, inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Shi ko shugabanmu cewa ake wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Haka abin yake.
Eh, kai naka ka gaya musu zan kareraya su in ba su bi ni ba.
La ilaha illallah.
Zan ragargaza su. Kuma aka zo ya ce na gaji da su, la tazar al ardu min al kafirin dayyara. A kashe su, ya ce a kashe su, to barin kashe su. Kashe su zan yi. Wasu na ilfulka ya jirgin ruwa, in ka ga na feso da ruwa to kai maza ka haɗa kayanka ka shiga. In baka shiga ba to kai ma ruwa zai tafi da kai.
Subhanallah.
Allah ya ce fafata hana abuwa ba sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan. Shi ku shugaban mu sai suka ce in kana hadha huwa al-haqqa min indika fa amdir alaina hijaratan min as-sama'i. In dai da gaske ne kai ka aiko shi, ka zubo mana ruwan wuta daga sama.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya zubo ruwan wuta daga sama in dai kai ne ka aiko shi. Ubangiji ya ce wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Wai zubo ruwan wuta daga sama, ina kallon naka zan yi azabar? Sun ɗauka kai irin Nuhu ne da zan karera ya su a gabanka, ina kallon ka in yi azaba? A zan yi.
Alaihi salatu wassalam.
Can sai kuma Allah fihim ɗin da Allah ya faɗa, shugaba sai ita shi ya koma Madina. Amma kana Allahu li mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Ina fasana da maganan nan in ji Allah. Sun ce in kai gaskiya ne in zubo ruwan wuta, na ce in kana nan ba zan yi ba. To yanzu na fita, ka fita, Kar su ce magana fa ta sha ruwa. A'a, na ga akwai ragowar yaranka suna nan, suna yin aikin da ka ba su, to kowannen aikin ake ba zan yi azabar ba. Ran nan kuma duk jama'a su ne suka koma Madina. Yau ba kowa a Maka. Na ce wa malahum Allah yu'azibuhum Allah. Ya ce to yanzu wa na kama kuma? Wa na kama? Shugaba ya tafi Madina, sahabbansa duk sun tafi. To yau za ku ji yanka, yau za ku ji kamu. A wannan ranar aka yi musu abin da aka yi musu. A wannan fitar da aka yi, Allah ya kama su, ya sa suka ɗebi dukiyarsu aka tafi, za a je a yo oda kaya a Sham. Aka ce to za a fita, tunda shi shugaba ina aiki ne da umarnin Allah. Kaga su sahabbai da duniya gaba ɗaya kawai tunani ake manzo Allah ya fita, za a kama Abu Sufyan a ƙwace kuɗin Qurayshawa. Ina malam, wane mutum? Wannan ya fi ƙarfin duniya malam. Wa iz ya'idukum Allahu ihda ta'ifataini annaha lakum wa tawadduna ghayra zati shawkati takunu lakum. Allah ya ce a'a, ba haka nake nufi ba. So nake yau a nuna kai ɗin waye. Aikin da nake so in kenan. Malam, aka fito sai gashi uba da ya ɗaga hannunsa ina cewa kar ka bari a yanka mu yau ɗin nan, kar ka bari a hallakar da mu, ka kawo min taimakonka. Sojoji na 300 ne, su Abu Jahal su 1000 ne. Kawai sai ga wahayi: istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifin. Ce na ga fa ka ɗaga hannu ya Rasulallah, kana ta cewa in kawo taimako, na fa ansa, ba fa ban ansa ba ne, na ansa, ga kuma mala'iku nan zan zubo guda 1000 yanzu. Ka ce mutanen kafirai su 1000 ne, to kowane kafiri sai na haɗa shi da mala'ika ɗaya saboda kai. Sannan sai ce wa ma ja'alahumullahu illa bushra, amma dan kai farin ciki na turo masu. Waman nasru illa, taimakon ka wane mala'ika, ni ne zan taimake ka. Waman nasru illa min indillah iz yuhi rabbuka ila al mala'ikati. Allah ya ce ai mala'ikun ma na yi musu wahayi an nemi akum cewa ku tsaya, gani nan zan zo wannan filin. Sa'ulqi fi qulubil ladzina kafaru, za mu raba aiki da ku. Allah ya kara masa tsira da aminci. Wassalamu alaikum.
La ilaha.